Me ya ja maka ka kamu da ciwon siga kana talaka saboda tsaba haɗama? Ina aka ƙaddara talaka ya ciwon siga? Kawai saboda tsaba kwaɗayi ka je wai kai kana talaka ba ka da miliyan 10 wai siga ya kama ka. Ka rabu da su masu kuɗin mana su je su yi ta cin kayan gwangwanin, su yi ta cin madarar gwangwanin, su yi ta cin kayan leda. Kai ina ruwanka? Sun ma bismillah abinci ka je ka ci, ka gamu da ciwon siga. Ka manta ciwon siga ciwon masu kuɗi ne? Ko tafi ƙauyuka ka gani waye mai ciwon siga a ƙauye? Babu. Saboda haka hulɗinka. Ni yanzu da ni da abincin mai kuɗi sai kallo. Da kan kalla in ka mun can wani an damu wani abu haka, an wani caɓa, an zuba wani kore-kore, wai matan masu kuɗi an jangwala wani abinci, wai ana a ci wannan, wai ana wani shawarma, in je in ciwo ciwon siga, ba abin da ya dame ni da ke shawarma. Banni in danni tuwo, banni in ci tuwon gero, tuwon dawa, su shinkafan nan duk da fatana da illa. Wallahi shinkafa illa gare ki. Basir, indomi, ai indomi akwai ƙasar jiki. Duk waɗannan, amma dai yawan abin da yake kawo matsaloli ne wannan ciye-ciye. A gurguje a dunkule, duk wani ciwon da ya same mu, dalilin samun mu ga ciwon abincinmu ne. Abin da zan baku misali, ko kun san duk duniya babu inda suke da abinci irin namu? Duk developed countries, mu ma mu taɓa turancin. Duk ƙasashen da suka ci gaba, abincinsu, ɗanɗanon abincinsu daban da namu. Namu sai ka ji shi charkwai, cakwakwai, zagwai. Wai mu masu cin daɗi. To ai cuta muke ci, abincinmu cuta ne. Shi yasa 'yan Afirka ba yadda za a yi su samu ƙarfin abin nan a yanayin zaman gida. Babu, saboda abincin da kuke ci. Saboda haka ku gyara abincinku, ku zauna lafiya. Allah ya mana rahama.